Saurari shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe, Ustaz Abdulrahman Almaliki Gashuwa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kamala da mu Gashuwa. Malamin da zai biyo mushi baya shine ɗaya daga cikin malaman masu wa'azi na ƙasa, sakataren majalisar agaji ta ƙasa, kuma kwamishinan sufuri na jihar Filato, Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Muhammad Sani Abdullahi daga Gombe ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan gari na Gombe mai albarka a cikin wannan jiha ta Gombe a Najeriya. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa wannan ƙasa tamu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya rayar da mu akan imani, ya azurta mu da cikawa da imani. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa magabatanmu, iyayenmu da malumanmu da sauran ‘yan uwanmu da suka koma gare shi da imani. Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare su. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Shugabanmu wanda yake jagorantar wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimake shi da sauran mataimakansa a mataki na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi har zuwa rassa. A Sheikh Ismaila Idris da ya asasa wannan ƙungiya, ba za mu gushe ba muna masu tunawa da shi, muna mushi addu'a Allah ya gafarta mushi, ya mushi rahama, ya sa aljanna ce makoma a gare shi. Da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Da sauran maluma na sunna da suka yi irin wannan aiki a cikin wannan ƙasa da wannan nahiya da duniyar musulmi baki ɗaya. Allah ya fi mu saninsu da irin gudunmawar da kowa ya bayar a matakinsa. Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Waɗanda suke nan da rai suke ci gaba da wannan aiki, Allah kar ka gajiyar da su. Allah ka taimake su. Mu da suke mana wannan wa'azi da karantarwa, Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Al'ummar musulmi, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum ya zama a cikin godiyarmu akwai tunawa da cewa Allah ya mana babban arziki. Babban arzikin da a cikin kyautar da Allah yake yi ga bayi shine ya mana kyautar da ita tafi kowace daraja da kima a duniyar nan gaba ɗaya. Allah ta'ala yana kyauta na abubuwa da yawa, wani a bashi tarin dukiya, wani a bashi muƙami ko sarauta, wani a bashi lafiya, wani a bashi ƙarfin jiki, wani a bashi yawan ‘ya'ya, da sauransu dai. Ni'imomin Allah suna da yawa, ba za mu iya ƙirgawa ba. To babban a cikin waɗannan ni'imomin, mafi girma a cikin wannan kyauta da Allah yake yi ga bayi shine Allah ya maka kyautan imani. Idan Allah ya baka imani, to ka zamanto kana tunawa da cewa Allah ya maka babbar kyauta da ya kamata kullum ka rinka gode masa. Kuma idan ka gode masa, ka roƙe shi ya tsare maka imanin nan, ya kare maka imanin nan daga barin lalacewa. Domin me? Imanin, saboda darajarsa da ƙimarsa, akwai abubuwan da ya kamata ya samu kariya da tsaro daga gare ka, kai da aka ba wannan kyautar. Kamar yadda wanda aka ba shi kyautar dukiya yake ƙoƙari dare da rana wurin ya ga cewa ya tsara wannan dukiyar, wurin ya ga cewa dukiyar nan ta ci gaba, to kai ma ya kamata a ce mai imani kana tuna cewa lallai Allah ya maka babbar kyauta. Mai imani, ka rinka tuna cewa lallai Allah ya zaɓe ka, ya baka abin da ya fi komai daraja a rayuwar nan ta duniya. Shine mai shine imani da Allah ya ba mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniyar nan ga wanda yake so da wanda ma baya so. Ba abin mamaki ba ne kaga wanda yake bashi da imani, wanda yake mai butulci ga Allah, amma a rahamaniya, wato kyauta na Allah a da rayuwar duniya, sai kaga ya bashi abin duniya, ya bashi mulki, ko ya bashi sarauta, ko ya bashi dukiya, ko ya bashi yawan 'ya'ya, kai duk abubuwa na ni'ima na rayuwar duniya ana iya bashi, ko da kuwa Allah baya son shi. Saboda me? Ma'anar rahamaniya kenan, wato kyauta na Ubangiji a rayuwar duniya da yake ba da ita ga kowa da kowa. Amma a lahira fa, sai mai rahama yana ba da kyautarsa ne ga waɗanda suke masu imani, bayinsa waɗanda yake so. To a rayuwar duniya idan ya tashi yin kyautan imanin, baya ba da shi haka kawai ga kowa da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala yu'til imana illa liman yuhib. Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Don haka mu rinka tuna cewa lallai Allah yana son mu. Tunda me? Tunda ya ba mu kyauta mafi daraja, tunda ya ba mu imani, wannan alama ce ta nuna cewa Allah yana son ka. Ko da kuɗi a aljihunka, ko kana da mukami, ko kana da sarauta, ko ba ka da shi, ko ba ko sisi a aljihunka, ka tuna cewa Allah na son ka. Wannan zai ƙara maka nutsuwa a cikin rayuwa. Ka tuna cewa Allah ya baka babban kyauta mafi daraja da ɗaukaka, imani da ya baka, wannan zai ƙara maka nutsuwa a cikin rayuwa. Don haka mu rinka tuna wannan babban ni'ima, muna ƙoƙarin yadda za mu tsare ta, da yadda za mu ciyar da ita gaba, da yadda za mu dage a kanta. Don haka hanya ta ɗaya, addu'a. Mu roƙi Allah, rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Mu zama muna masu roƙon Ubangijinmu Allahu subhanahu wa ta'ala cewa kada ya karkatar da zuciyoyinmu bayan ya mana wannan babban kyauta, ya kinsa mana imani a cikin zuciyarmu. Mun zamanto akan tafarki na shirya na addinin musulunci tare da koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu riƙe wannan abu da kyau, mu roƙi Allah Kada wannan abu ya lalace, kada zuciyarmu ta karkata ta bar abin da yake na imanin nan da shiriyar da Allah ya bamu. Bayan mun samu wannan shiriya daga wurin Allah kyauta, wanda ba wayanka ba, ba dukiyarka ba, ba ƙarfinka ba, a'a, zaɓi daga Allah. Wanda Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana Allah baya ba da imanin nan sai ga wanda Allah yake so. To ya kamata ka zama mai godewa Allah akan wannan ni'ima na imani da ya baka. Ya kamata ka zama mai ƙoƙari kaga ka tsare imanin nan naka. Ya kamata ka zama mai ƙoƙari wurin ciyar da imanin kan nan gaba. Dan me? Imani yana ci gaba, yana ƙaruwa a wurin wanda yake ya riƙe imanin da kyau kuma yana yin aikin ƙara imanin. Kuma imani yana raguwa a wurin waɗansu, imani yana samun rauni a wurin waɗansu, saboda me? Ba sa yin ayyukan da za su ƙara musu imani ɗin. Don haka malam mai risala yake cewa al'imanu yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Yazidu bi ziyadatil a'mal, yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki. Wa yanqusu bi naqsiha, imani yana raguwa da raguwar aiki. Don haka waɗannan irin ayyuka, ayyuka na alkhairi, abubuwan da Allah ya mana umarni, abubuwan da Allah ya gargaɗe mu kar mu aikata, mu nisanta. In kai waɗannan za ka samu wato ƙaruwar imani. Wurin mu'amalan mu kuma mu yi abin da Allah yake so ya yarda da shi, mu kyautata wa abokan hulɗarmu da abokanan zamanmu. In muka zamanto haka, sai imani ya zama yana ƙara ƙarfi a cikin zuciyarmu. Allah ka rayar da mu akan imani, ka tabbatar da mu akan imani, ka tabbatar da imani a zuciyarmu. Idan ajalinmu ya zo, ya Allah ka azurta mu da cikawa da imani. Daga cikin aikin da mutum zai yi ya taimaki kanshi wurin imani, kamar yadda na faɗa, akwai addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana shi imani matabbatansa a zuciya ne. Tunda zuciya ce kuwa, sai ya ce mana ita zuciya kuma ta ɗan adam tana tsakanin yatsotsin Ubangiji Allah mai rahama, yana sarrafa su yadda ya ga dama. Da haka mutum na iya wayan gari yana da imani, kafin rana ta faɗi ya zama ba imani, saboda musibu da bala'o'i da suke cikin irin wannan zamani da muke ciki. Ko mutum ya zo da yamma yana mai imani, kafin gari ya waye ya zamanto ba shi da imani. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zuciyoyin bayi suna tsakanin yatsotsi na mai rahama, yuqallibuha kaifa yasha, yana juya zukatan nan yadda ya ga dama. Da haka in Allah ya ga dama sai mutum ya wayi gari ba shi da imani. Allah ka tsare mu. Allah yadda ka zaɓe mu ka mana wannan kyauta na imani, Allah ka tabbatar da mu akan imani. Wani kuma da yamma yana mai imani, kafin gari ya waye ya zama ba shi da imani. Da haka mu roƙi Allah ya tsare mana zuciyoyinmu, mu tabbata akan wannan imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi addu'a, yace Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atika. A wata ruwaya yace ala dinika. Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan yake addu'a, roƙon Allah ya tabbatar da zuciyar shi, ya karkatar da zuciyar shi zuwa ga tabbatuwa akan imani. To kai ɗan uwana, ai mu muka fi cancanta a cikin addu'o'inmu mu zama muna roƙon Allah tabbata akan imani. Daga cikin hanyar da take taimakon mutum ya tabbata akan imani akwai sauraron wa'azi da aiki da abin da aka faɗa a wurin wa'azi. Idan ka zo wurin wa'azi, aka yi wa'azi, ka saurari wannan wa'azin, to ka sa a cikin aiki. In ka sa a cikin aiki, ka samu alkhairin duniya da na lahira. Za ka samu lada mai girma daga wajen Allah, za ka samu shiriya da tabbata akan tafarki mai kyau a wurin Allah. Sannan ranar lahira Allah zai ɗaga darajarka, ya sa ka a cikin jerin annabawan Allah, mutanen kirki, siddiƙai da shahidai da waɗanda suke da ƙololuwar daraja a cikin aljanna. Saboda me? Albarkacin ka rayu akan imani, ka rayu akan shiriya, ka yi aiki da abin da ake karantar da kai a wurin wa'azi. A suratul Nisa'i Allah yana cewa, mu ɗauko ƙarshen ayan, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Wa idhan la'atainahum
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wala hadainahum
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya Yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, wato da mutane suna aikata abin da ake musu wa'azi da shi, su sanya a cikin aiki, su zamanto suna aiki da wannan abin, lakana khairan lahum, da ya zamanto wannan abin alheri ne a gare su duniya da lahira, wa ashadda tasbita, kuma da ya zamanto hanya na tabbatuwa akan imani, wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ka tabbatar da mu akan imani, ka ba mu ikon yin aikin da zai zama sanadin karuwar imani a gare mu, ka tsare mu daga lalacewar imani. Idan ajalinmu ya zo ka azurta mu da cikawa da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Cansa. Alhamdulillah, mun saurari sakataren majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya kuma kwamishinan sufuri na jihar Filato, Honorable Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso za mu kira Alarama Abdullahi Babba Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar fadilatu Sheikh.